Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.
Allahu akbar, Allah sarki, hanga ya ga gaskiya, hanga ya hango, ya hango daidai. To ai in ana magana daman duk wanda ya ce zai auri yar dandi, ya ce yar dandi yake so zai aura, kar in kai mar faɗa sau ɗaya kar ka ƙara masa, ƙyale shi.
Saboda me na baba?
Kyale shi. Ai kana zaune zai zo ya ce wannan na godiya da shawarar da ka bani a baya. Ban ganta ba sai yanzu na ganta, ga ta nan. Wancan dai na sake ta. Eh, Allah ya raba mu lafiya lau. In ya ganta a hanya ma sai ya buya ta wuce, ba shi ba ita. Ai daman kwalliyar banza ya gani, kwalliyar banza ai ka zama mata aure ta ɗara kyakkyawar karuwa, Kabiru. Duk duniyar da zaka je a duniya, Kabiru, ka tsaya ka ba asali, ka rabu da zancen banza da haɗa gurmin banza. Da fa na hanga ai zai gane, da bai gane yanzu ba ma sai mutuwa ta zo ya gane, sai ya tuban Allah ya shirye shi. Amma duk wanda ya bi wannan dattijan, to da safe zai bi shi, da yamma zai dawo. Ai ka ga mai wasa da maciji haka yake gaya wa mutane ai ko?
Eh.
Karshe ma an zai sai da magani ya ce duk wanda ya bar nan gun baya ƙauna annabi. Duk wanda kuka ga ya tafi mukiyin annabi ne. Kaga dole musulmi ya tsaya ko? Kuma duk inda aka ce salatin annabi ko musulmi ba dole sai yayi ba, Kabiru. To amma ka tambayi mutane in an karɓo maganin mai sai wasa da maciji na laya bata yana yi, yaudarar ku suke yi, kuma biyan su ake. Wallahi asusu ne da su mai kyau ana ɗirka musu lambobi. Ku rabu da su ku zo ku zaɓi Tinubu. Allah ka daidaita mana Najeriya, ba laifin Tinubu ba ne. Talakan Najeriya ya gane halin da Najeriya take ciki na rashin tsaro, wallahi ba laifin Tinubu ba ne. So ake a ƙasar Tinubu.
Garba Kore ya ce ga jirgin jigilarsa na shugaba Tinubu ya ja jama'ar Najeriya sun haure kogi, amma dai 'yan adawar ƙarya da takara ta gangan. A har yanzu ga su a bakin gaba suna jiran igiyar ruwa ta lafa, wanda babu shakka a cewa Garba ba su da tabbas. Tsarin APC shine gaskiya kuma shi kowa ke yayi.
Godiya ta musamman ga mai girma Malam Nuhu Ribadu, advisor na tsaro, wanda suka tattauna da jakadan Amerika akan harkokin inganta tsaro da tabbatar da dangantaka Amerika da Najeriya. Kaga wannan al'amarin a Kabira, kullum ina gaya ma. Kullum wallahi ana yin nasara, hatta tsaron nan yanzu ga dangadan ana samun nasara. Komai suke yi su Malam Nuhu nan zuciya ɗaya suke tsakani da Allah. Allah ka taimaki Malam Nuhu, ka taimaki Tinubu, ka tsare mana Najeriya, ka kauda yan ta'adda. Da ikon Allah za mu ga ƙarshen wannan bala'i. Da ikon Allah, Kabiru, za mu ga ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Jakada Amerika muna godiya. Shi kuma Malam Nuhu ka san ba
Ko kullum a Amurka za ku kare na baba?
A'a, ƙasashen duniya gaba ɗaya muna hudda da su. Kowace ƙasa ta duniya yanzu ta yarda Najeriya uwa ce, Najeriya ƙasa ce, Najeriya mutuncinta ya dawo. Hatta tattalin arzikin Najeriya ya inganta. Ba wanda yake jin tsoron hudda da Najeriya yanzu, duk duniya an gamsu Najeriya uwa ce, Najeriya ƙasa ce. Harkar tsaro kuma ana nan ana ɗauki ba daɗi da ta'addanci, ana iya ƙoƙari. Allah ka kawo ƙarshe malamai. To bismillah, Kabiru.
Kura ce ta ba tumaki shawarar bacci mai nauyi domin dai a ce wata yana saita ƙwaƙwalwa. Idan akwai taka dabba a ciki ya za ka yi?
Inda babba ma a dabbobin ba mai yadda, babba za ta ce kar ku yadda, in ta tafi mu taye mu gudu. Eh, saboda zancen banza ne wannan. Wani abu ne yi kama da wannan?
Zuwa Amurka ba ka tsammanin bacci mai nauyi ne kawai?
Ba maganar zuwa Amurka ake ba, maganar alaka ake yi. Ai Amurka dan Najeriya kullum yana Amurka, dan Amurka kullum yana Najeriya. Ai ƙasa ce da ƙasa, arziki ne da arziki. Kuma
Amma sau nawa ana abota da ɗan biri sanda na makalewa a sama?
To ai ya danganta da irin birin. Wani birin ai a ƙasa yake, ko saman ma ba zai hau ba. Ya riga ya kari. Amma dai ni abin da nake gaya maka a nan, kyakkyawan zato na alkhairi a duniya abin alfahari ne a gurin musulmin kirki. Ai duniya a gauraye take, kowa ya cuɗa da kowa. Kasuwanci, harkar lafiya, harkar tsaro, harkar noma, harkar cinikayya, duk ga nan abubuwa. Kuma ana tafiya ana samun nasara. Kullum ana samun
Gashi nan kuma ka turo min wasu mata ana fitar da Allah wadai na cewa suna kirarin Najeriya sai Tinubu.
Masu tur da Allah wadan su ne za su ga tur su ga Allah wadai. Su ko wannan mata da kyakkyawan niyya suka ce Najeriya ce Tinubu. Taro suka yi na musamman, taro suka yi na ƙasa, taro suka yi na jihohinsu, ‘yan gurguzu ne masu suya ƙosai da aware ne suka ce wallahi Najeriya sai Tinubu.
Idan ɗan akuya ya ce zaki kakansa ne, anya ba ɓoye tsoro ba ne a cikin raha?
In ma ɓoye tsoron ne mai laifinsa, shi tsoron dole ne a dinga bayyana shi, Kabiru. Shi kaga da daɗi ba daɗi duniya da ka zo ta sai ka barta, ba taka bace. Allah ne ba mu aro. Amma dai kan mu bata za mu yi alkhairi da ikon Allah. Mu so Allah, mu so annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu bauta wa Ubangijinmu. Ba shine ba ne kawai ka taimaki al'ummar da Allah ya haɗa ka da su, kar ka cutar da su, shine fa duniya, shine zaman duniya.
To ina kallo mu aje wannan mu kalli batun harkokin siyasa ƙasa.
To mu je siyasar ƙasa.
Da ɗumi-ɗumi kotun ɗaukaka ƙara ta hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC amincewa da shugabancin ADC tsagin David Mark.
Ai tukunna ma, ai tukunna ma. Mu wannan ba ma so ma ake ƙara tsorata su. Ai kotun farko ta gama, ga ta biyu ta gama.
Ai ba shugabanci, babu jam'iyya, jam'iyyar kanta babu ita. Kaga ka daina cewa da yaro bari, in ya taba wuta zai batta. Da ikon Allah kunama ba zare bace, amma sai mutum ya taba yake ganewa. Kowa yake ganin kunama abin sa kwalli ce, to isa idan sai gani ga fili ga doki. Ai doka.
Amma Alhaji Garba, ai dan Hausa ya magana.
Ya ce mai dan Hausar.
Mai ɗaukar ruwa a kwando ba kowane lokaci yake wawa ba, wani lokacin yana yi domin ya auna masu ganin sa ne kawai.
To ba laifi ya tayya ana su, to amma mu da muke da hankali na ruwan mu da ruwan kwando, wa zai zo gurin mu da ruwan kwando? Ka gani ka fito da magana sarari ana ɓoye ta. Wato ka gani waɗancan mutane kullun yawo suke da kwando suna da cewa nan Najeriya za mu cika muku shi da ruwa, ka gani.
Na baba, kaka juya mun magana ta.
A'a, ba zan juya maka ba, ai ilimi wayewa ce, ilimi wayewa yake koyawa. Ka gani duk wanda yake bin siyasan kwando ake so a zuba a ruwa. To ina kwando zai ɗau ruwa in ban da gangancin banza, ban da shahenci?
To amma idan kifi yau kana dariya, me zai faru a nan gaba?
Tare suke, akwai abin da ya sa yi dariya, wata tarko ne ya kama kadan, tarko ne ya kama kadan. Shi ko kifi kaga sai ya koma gefe iwa kada dariya, daman ya dame shi, kullum yana cinye shi kadan banza. To in kifi ya mata
dariya ba kana tsammanin ba dariya fara bace kawai taku a wannan tsarin?
A'a, mu alhamdulillah fa ba mu zagi kowa ba, ba mu kori kowa ba, cewa aka sai an ga bayan mu, sai an kada mu. To kaga ku Allah yana kallo yana rama mana. Ana zagin mu, Allah yana rama mana, mu ba za mu zagi kowa ba. Tunan ba dai Allah ne ya babu shi, mu kuma mun san Allah ba zai zalunce mu ba. Allah baya zalunci. Kabiru, muna son Tinubu ya koma.
Alhaji Garba, idan ka ga tsera na yawa ban mage a kasuwa, zumunci ne ya kulli tsakanin su?
Zumunci ne ya kullu. A dan adam ba shi yake yin igwa ba yi bam, ya gina yi kuma ya je ya tahe yi. Kabiru, kaga duk abin da yake baka tsoro wata ran zai baka tausayi, kar ka damu.
Na baba, na baba, duniya Almara.
Ai mai haka ramin mugunta kowa ne. Mutanen nan fa gurguzu suka haɗa kan suka ce he sun ga bayan Tinubu tun farko, karin farko Allah ya raba su, ya wargaza su, kowa ya kama gabansa. Duk wannan bai yi talaka aya ba, sai an ce da talaka karɓi da waɗancan mutanen mahasada ne, masu bakin ciki ne, ƙarya suke. Abin da Tinubu yake yi su ba ma za su iya rabi ba, ko rabi ba za su iya ba.
To a nan ma dai kotu ta soke zaɓen shugabannin ADC na jihohi, duk da dai ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce a kwantar da hankali kada a damu.
To ba dole a kwantar da hankali ba? Ai ka ga mai wasa da maciji haka yake gaya wa mutane ai ko?
Eh.
Karshe ma an zai sai da magani ya ce duk wanda ya bar nan gun baya ƙauna annabi. Duk wanda kuka ga ya tafi mukiyin annabi ne. Kaga dole musulmi ya tsaya ko? Kuma duk inda aka ce salatin annabi ko musulmi ba dole sai yayi ba, Kabiru. To amma ka tambayi mutane, in an karɓo maganin mai sai wasa da maciji na laya bata yana yi? Ai ba zai yi ba. Kuma su wannan mutanen da suke cewa a kwantar da hankali, to me ya kama a kwantar da hankali? Hankalin da aka tasa? Abin da babu ne fa kuka ce a yi. Babu abin.
Alhaji Garba, mai sai da inuwa ya kamata ya ringa jin tsoron rana.
Dole ya ji tsoron rana, amma duk tsiyarka da son ka da inuwa sai ka fita rana, domin daga ranar za ka zo inuwa. Kowaye kai, Allah ba zai rufe duniya kai kaɗai saboda kai ba, baka isa ba. Dole ne Allah i rana
Amma ko mai ɗaukar fitila da rana, ai kai ka san ba haske yake nema ba.
To in ba rana masu hanya ya za su yi? Shi mai neman fitila da rana ai daman ba su ke da ba talla yake ba, in ka saya dare zai maka amfani, ka gani? Kaga wallahi babu ADC ba NDC a Najeriya, ba ADC ba NDC, kowanne talaka ya kama gabansa. Yaudarar ku suke yi, kuma biyan su ake. Wallahi asusu ne da su mai kyau, ana ɗirka musu lambobi. Ku rabu da su, ku zo ku zaɓi Tinubu. Allah ka daidaita mana Najeriya, ba laifin Tinubu ba ne. Talakan Najeriya ya gane halin da Najeriya take ciki na rashin tsaro, wallahi ba laifin Tinubu ba ne. So ake a kasara Tinubu. Da gayya ake kulla wannan fitina, ake kashe mutane don a karya kujerar Tinubu, a karya siyasar Tinubu. Allah ko yana kallon kowa, Allah ba zalunci. Allah ya
To na baba, mu gangaro mu kalli Kano.
To mu zo garin Kano mu to.
Sanatan dande naka, sanata Hanga.
To Rufai Hanga.
Ya ce idan ya bar Kwankwaso dan Allah kada a ce ya butulci, har ma ya ce ya gamsu da dalilan gwamna Abba na barin Kwankwaso, bacin sun tattauna ya gamsu, kawai faɗi ne bai yi ba.
Allahu akbar, Allah sarki, Hanga ya ga gaskiya, Hanga ya hango, ya hango daidai. To ai in ana magana daman duk wanda ya ce zai auri yar dandi, ya ce yar dandi yake so zai aura, kar in kai mar faɗa so ɗaya kar ka ƙara masa, ƙyale shi.
Saboda me na baba?
Kyale shi. Ai kana zaune zai zo ya ce wannan na godiya da shawarar da ka bani a baya. Ban ganta ba sai yanzu na ganta, ga ta nan. Wancan dai na sake ta. Eh, Allah ya raba mu lafiya lau. In ya ganta a hanya ma sai ya buya ta wuce, ba shi ba ita. Ai daman kwalliyar banza ya gani, kwalliyar banza ai ka zama mata aure ta ɗara kyakkyawar karuwa, Kabiru. Duk duniyar da zaka je a duniya, Kabiru, ka tsaya ka ba asali, ka rabu da zancen banza da haɗa gurmin banza. Da fa na hanga ai zai gane, da bai gane yanzu ba ma sai mutuwa ta zo ya gane, sai ya tuban Allah ya shirye shi. Amma duk wanda ya bi wannan dattijan to.
To da safe zai bi shi, da yamma zai dawo in Allah ya yarda. Abba Gida Gida fa bai cuci kowa ba. Abba Gida Gida bai wa kowa butulci ba. Abba Gida Gida gaskiya ya gani ya tafiyarsa. Bai cuci kowa ba, bai zalunci kowa ba. Allah zai bai Abba Gida Gida gwamnan Kano karo na biyu. Rufa'i Hanga, ka zo a yi da kai, ka dawo a yi da kai, kar ka zo daga baya kana cizon hannu. Wani tsiya ce ga nan kai ma an mata ka. Duniya haka take dama, mai raba kayan kurkuda ai kaga haka yake, ko duk mai raba kwarkwata zai goga maka a hankali, zai sa mata ka a hankali. To mu je garin mutu, garin dan halal.
Daraktan yaɗa labarai Jamilu Masta ya turo mana labari.
Ai ya saba, Jamilu Masta yana ƙoƙari ai.
Yana ƙoƙari na baba.
A yana ai Jamilu Masta namu ne, yana ba mu rahoto.
Amma Makarantar ka akwai allansa.
Kwarai kuwa, to ai ni nakan karɓi rahoto, nakan ba da rahoto. Shi Jamilu ai kaga in kana gidan Abba Bichi kana da wani kuka ne, ba dai da safe ka fito da shaura ka ce alama jama'a bisu mallan ku ba.
Kai na baba, kai na baba.
An ci an rage? Ai dole kai tuwonka ka rage da safe ka fito da shaura. Kar ka zalunci iyalinka.
Ya ce ɗan majalisar tarayya ya gudanar da taro.
To.
Ɗalibai ne aka sake ɗaukar nauyi masu digiri na biyu da masu digiri na uku.
To.
Wanda a karo na huɗu mutane 122 jiya aka ƙara ɗiba, aka kuma yaye 130 waɗanda an ɗauki nauyinsu.
Wanda aka ɗauki nauyinsu a shekarun baya.
An kuma tara 'yan takardar Bichi, farfesoshi, daktoci ga sunan dai, da kuma ɗalibai masu daraja karatu na ɗaya wato first class domin ba ɗalibai shawarwari yadda aka suka samu wannan mataki.
Allah ya saka da alkhairi.
Abin bai tsaya nan ban ji Jamilu Masta.
To.
Dan majalisar ya ba da umarni duk wani tsohon fayif na ruwa a ƙaramar hukumar Bichi birnin ta.
To.
A yaye, a ɗaɗɗage, a je a dasa sabbi, wanda yanzu aiki ma kan kama na baba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sarki. Ai wani tsoho yayi wata magana. Tsoho yayi magana. Ai tsoho da ya gamu da Yari, Abdulaziz Yari, ya ce wallahi wallahi da Yari ya zazzaɓi gwara rabin Najeriya su mutu. Kana ji? Na ce to.
Kuma tsohon lafiyar sa kalau na baba.
Lafiyarsa kalau wallahi. Na ce tsoho ka faɗi gaskiya.
Amma dai ba ya shan magani na baba.
A saurara ka ji mana, kada Allah kana da karambani. Mutanen da suke da fikihu a kansu yan ɗariƙa ne fa, yan Tijaniya ga su nan. Mutane malamai kala kala, malamin izala ma nan ba zuwa yi kansa ya dinga ya rabbuka ba, ma rabbuka ma Kabiru ya karɓi kaga. Saurara ka ji da Allah, ka dinga kwantar da hankalinka ina magana. Abba Bichi, Allah ya ma albarka. Yanzu dan Allah APC ba ta haifi ɗa na gari ba a Bichi, ba ta samu ɗa na gari ba. Yanzu malaman Bichi sun ci kayan Abba Bichi. Profesoshin Bichi sun gama profesan su, sun zo Abba Bichi ya musu rana. Garin Bichi ya ce ɗalibai su aka yaye ba an gama an sallame su? Eh? Yanzu gashi 120 aka ce ku kuma ku je ku yi abin da wannan suka yi a baya. Ko ba labarin haka yake ba ne?
Ai na ce da Jamilu Masta, kai ma digirin ka ya kamata a baka dama ka je kai masters.
Kaga ko a lahira da ikon Allah Jamilu dan rakiya aljanna ne. Ba za a je a tabe da shi ba da ikon Allah. Tare za su ji. Ni abin da nake gaya maka Kabiru, ka kwantar da hankalinka. Ina so in gaya maka ne jam'iyyar APC da abin da 'yan APC suke wa al'umma su. Ko ba zancen kenan ba ne ne. Ka je lahira da alkhairi ba ka je lahira da sharri ba, shine nasararka. Waɗannan mutane da suke ta goma ta arziki, ga pipe na ruwa ya ce a tone a sa sabo, na ƙasa yayi tsaba. Saboda al'umma Bichi su samu lafiya, al'umma Bichi su zauna lafiya, ba malaria ba typhoid. Ka san asalin typhoid ɗin nan da malaria ai rubabban pipe ne ko? Shi rubabban pipe
Alhaji Garba, yaushe ka zama likitan dakata?
Ka sau yoni da nake kullum ta Allah nake zuwa likita, kaga kowa yana da likitansa. Sannan shi ainihin tsatsa pipe ita take kawo typhoid. Ai daman shi typhoid ba sauro ba ne, sauro ya cuce kai sa ma malaria, typhoid kuma a ruwa ake sha saboda gurɓataccen ruwa. Yace mutanen Bichi ba ku bai zuwa asibiti akan typhoid. Wai wannan za a kayar, wai wannan za a kayar. To ku ka da shi.
Ai ko an ce Abu Bichi ya dage a jam'iyyar NDC ta Kwankwaso.
Yo ina ma take jam'iyyar zato dai. Kaga mu banu bar waɗannan jemagu ma sun ɗara su a gurin mu. Saboda ko ba komai sai maka kiran sallah, jemagu sa ta yi da asuba su tayi ka kai sallah. Amma da kai da babu da wannan duk kaɗai ne, babu su. Ba ADC ba NDC, sai zancen banza. Najeriya sai Tinubu. Ba za mu zagi kowa ba, tallan namu muke yi. In ka ga naka zai sayi tallata shi. Amma dai ɗan Najeriya yana da hankali, ya yarda da farashin gero da shinkafa, kuma mun ringa gaya muku kenan har abada. In wannan bai yarda bai je ya binkita ga ababuci nan gashi nan kullum bai huta ba.
Sai ce ku cika allon da rubutun makarantar ce ba za su zo ba.
To ita dai aljanna da sayan ta ake sai mu ce wani ya kusa su, amma tunda ba sayan aljanna ake ba, alfarma ce ta Allah. Alfarma ce da jin kai ko? To muna roƙon Allah ya ji kan al'ummar mu masu kyautatawa al'ummar mu. Mu abin da muke so ma kawai dai a dirka Tinubu ƙuri'a, amma Abba Bichi ai ya gama shi to a kawai ban gane ƙuri'a ba. To an sun ga ranar zaɓe su.
Sun ga ranar zaɓe tun da aka yi Bichi shekara sama da 300, kuma a garin Kano aka samu ababaci, a Bichi aka samu ababaci. Goma ta arziki ko ga ta nan yaya, kuma Allah ba zai sa ya gajiya ba. Muna masa addu'a kada Allah sa ya gajiya. Duk masu ƙaunar mutanen mu a Najeriya na APC nan, dattawan nan, Sa'udar Azizu Yari da suke tsaya da dukiyarsu suke goma ta arziki akan Allah ya kawo nasara ta wannan zaɓe. Wanda duk ya ga bai mar ba, ya ƙara hasadarsa da baƙin cikinsa na banza. Allah ya riga ya yi su, kuma shi zai tsaya musu.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.